So barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ci gaba da wannan karatu namu na koyon Turanci daga tushe ko kuma daga mataki na farko, wanda wannan makarantar ta M&A English and Hausa Academy, wanda take gudanar da karatunta akan online, take gabatarwa. So mu yi haƙuri, na fara karatu ne ashe abin baya tafiya. So yau za mu yi magana ne akan capital letters and small letters. Manyan baƙi da kuma ƙananan baƙi, ko kuma manyan haruffa da ƙananan haruffa. A Hausa idan aka ce baƙi ana nufin haruffa, especially waɗanda muka yi karatu a zaure. So za ka ji ana tada baƙi waye da sauransu, to ana nufin haruffa. So capital letters manyan baƙi and small letters, capital letters ana nufin manyan haruffa. Za mu ga kowanne za mu gan shi a bibbiyu. To na farkon shine ƙarami, wanda ya bi masa shine ƙaraminsa. So saboda shi a Turanci, duk da dai za mu yi bayani akan amfanin babban baƙi a cikin rubutu. And da, and na nufin da, small kamar yadda muka sani ƙarami ne, letters haruffa. So yau za mu yi magana ne akan babban harafi da kuma ƙaramin harafi. So wannan muna da A, A, capital letter A, small letter A. Za mu karanta shi yadda ake karanta shi saboda duk wanda ya je kana faɗarsa ya san lalle ka tafi makaranta. Capital letter B, small letter B, capital letter C, small letter C, capital letter D, small letter D, capital letter E, small letter E, capital letter F, small letter F, capital letter G, small letter G, capital letter H, small letter H, capital letter I, small letter I, capital letter K, small letter K, capital letter L, small letter L, capital letter M, small letter M, capital letter N, small letter N. Capital letter O, small letter O, capital letter P, small letter P, capital letter Q, small letter Q, capital letter R, small letter R, capital letter S, small letter S, capital letter U, small letter U, capital letter V, small letter V, capital letter W, small letter W, capital letter X. Wannan na farkon da na zagaye shine S, S. Wannan kuma X. Wannan da na zagaye na biyu ɗin nan X. Mun gane? Capital letter X and small letter X, capital letter Y, small letter Y, capital letter Z and small letter Z. So wannan shine dai manya da ƙananan haruffa a Turanci. So abu na gaba shine rubutun manyan baƙi da kuma capital and small letters. Ina ne ake rubuta manyan baƙi, ina ne ake rubuta, me amfanin rubutun babban baƙi, kuma ina ake amfani da shi, kamar yadda na ce za mu yi magana. So ana amfani da manyan haruffa ne a wurare kamar haka. So shi manyan haruffa ana amfani da shi ne wurin abubuwa kamar yadda za mu lissafa. So na farko muna da sunayen mutane. So idan za ka rubuta sunan mutum ko da a cikin rubutu ne, so za ka fara rubuta farkonsa da babban harafi, wato capital letters. Kamar misali Ali, Umar, Aliyu, Jamilu, Tanimu da makamantansu. Ko da cikin rubutu ne ka ce "When I traveled to London, I saw Aliyu." To dole a wannan duk da ya zo a tsakiya, dole ka fara da capital letter A sannan ka biyo da small letter sauran. Muna fahimta? To. Then abu na biyu, sunayen garuruwa. So idan sunayen garuruwa su ma suna farawa ne da small letter and capital letters, irin su Nigeria kamar da kuka gan shi a rubuce, irin Kano, irin Jigawa da sauransu. Da garin da kai kake, da ƙaramar hukumar da kake, in dai sunan gari ne, place, ana amfani da capital letter ne a farkonsa. Na gaba shine sunayen yare. Duk inda ka samu sunan yare, to za ka fara buɗe shi ne da capital letters. Then abu na gaba shine kowane babban harafi, kamar yadda muka gani a baya, yana da Ƙaramin harafin inda ake amfani da shi cikin sauran kalmomi. To shi ƙaramin sauran shi small letters ɗin, akwai kuma wurin buɗe jumla. Idan mutum zai buɗe jumla, za ka fara rubuta jumla kana farawa ne da babban baƙi. Ko kuma idan ka ƙare da aya, that is full stop, shi ma za ka me? Za ka fara, za ka ci gaba kana dangwala kai ayan nan, shine ɗan ɗigon nan wanda za ku gani a nan ƙarshe. A nan ƙarshe ɗan ɗigon nan shi ake kira aya a Hausa, a Turanci muna kiransa full stop. To shi ma idan wannan full stop ɗin ya zo, to duk abin da za ka rubuta a gabansa shi ma za ka buɗe shi ne da babban baƙi. So mun gode sosai, Allah ya taimaka. So muna da exercise da muke buƙata a yi, shine rubuta dukkan haruffa daga A zuwa Z. Ka rubuta mana su, ka raba mana su shida shida, ka rubuta mana su kowane shida, ka cika feji biyu da shi, ka aiko mana mu gani.